Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi kira ga gwamnatin Birtaniya da ta ƙyale yara 'yan gudun hijira su haɗu da 'yan uwansu da ke ƙasar. Duk da alkawarin da gwamnatin Angola ta yi na samarwa 'yan ƙasar magani kyauta a yankunan karkara, jama'a da dama a ƙasar ba sa samun magunguna a asibiti. Gwamnatin jihar Legas a Najeriya kuma za ta gusa kasuwar kayan latroni mafi girma a ƙasar zuwa wajen birnin. Za mu ga yadda matakin zai shafi rayuwar 'yan kasuwar da ke wurin. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce ya kamata a ƙyale yara 'yan gudun hijira marayu da ke da 'yan uwa a Birtaniya su iske su domin su zauna tare a ƙasar. UNICEF ta ce hakan zai kare yaran daga yin tafiya mai haɗarin gaske zuwa Turai da kuma rage yiwuwar su faɗa hannun ƙungiyoyin miyagun mutane. Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Hanya kenan mai cike da haɗari zuwa Turai ga dubban 'yan gudun hijira. Cikinsu akwai ƙananan yaran da ke tafiya su kaɗai da fatan daga ƙarshe za su isa wajen 'yan uwansu a Birtaniya. A matsayinsa na jakada na musamman ga asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, Michael Shin ya gana da iyalai da dama daga Siriya waɗanda yaƙi ya ɗaiɗaita a can. UNICEF ɗin dai tana yi wa yaran da ba su kai shekaru 18 da haihuwa ba da suke kuma da 'yan uwa a Birtaniya kamfe.
A halin da ake ciki, ba za ka iya neman a baka damar ka sake haɗewa da kakanninka ba, ko kuma yayyinka da gwaggwanni da kawunnai, har sai kai ma kana cikin Turai.
Umar wani ɗan gudun hijirar Siriya ne wanda ba ma son a gane shi. Yana kuma samun saƙonni daga ɗan uwansa wanda har yanzu yake makale a can ƙasarsu. Yana son ya kawo ɗan uwan nasa Birtaniya kai tsaye domin yana fargabar yadda makomarsa za ta kasance a can Siriyar.
Akwai haɗarin cewar ɓangarori daban-daban na Siriya ka iya ɗaukar sa, saboda kowa na ƙoƙari ne ya ɗauki irin waɗannan matasan.
Ma'aikatar cikin gida ta Birtaniya dai ta ce abin da take son yi shine sake tsugunar da yara tare da iyalansu kai tsaye daga yankunan da ake rikici. Kuma yaran da suke tafiya ba tare da 'yan uwansu ba mai yiwuwa ka iya samun damar shiga Birtaniyan ƙarƙashin wani shiri na sake tsugunar da yaran da suke tafiya ba tare da wani babba ba.
To za ku iya samun wasu labaran a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu da aka rantsar da sabon shugaban ƙasa a Angola, ɗaya daga cikin ƙalubalen da ke gaban sabuwar gwamnatin ƙasar shine na kyautata tsarin kiwon lafiya a ƙasar. Duk da ɗimbin arzikin man fetur ɗin da take da shi, Angola na sahun gaba a duniya a yawan mutuwar ƙananan yara. Gwamnatin da ta gabata dai ta jima da yin alƙawarin samarwa 'yan ƙasar magani kyauta a yankunan karkara. Gade Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Irin abin da ke faruwa kenan a gaban asibitin Kajeros da ke birnin Luanda a kullum. Akan yi taho mu gama akai-akai tsakanin 'yan uwan marasa lafiya da masu gadi waɗanda suke zargi da ƙuntata musu.
Dole mu jira a gaban asibitin, saboda a wasu lokutan ma'aikatan lafiyan kan fito su bamu takardar siyan magani, ganin cewa babu magunguna a asibitin.
Akwai masu tallace-tallace a gaban asibitin, wasunsu na sayar da magunguna. A shekaru 10 da suka wuce, gwamnatin Angola ta ware kashi 4% kawai na kuɗaɗen shigarta akan kiwon lafiya. Wannan adadin ya yi ƙasa sosai da na yawancin ƙasashen Afirka na kudu da hamada Sahara.
Ina tsammanin gwamnatin Angola ba ta kula da tsarin kiwon lafiya a matakin karkara. Kudaden da take kashewa a ɓangaren lafiya ba su kai adadin da ƙasa kamar ta mai matsakaicin arziki ya kamata ta kashe ba.
To sai dai ba dukan asibitocin Angolar ke fama da rashin kuɗaɗe ba. Asibitin Multiperfil a kudancin Luanda yana ɗaya daga cikin asibitocin da suka fi inganci a ƙasar. Duk da cewa gwamnati ce ta gina shi, yana da matsayi na musamman kuma yana iya cajin marasa lafiya waɗanda galibi jami'an gwamnati ne da na soja masu inshora. Idan kuma muka koma asibitin Kajeros da ke unguwar matalauta, 'yan uwan marasa lafiya suna shirin kwashe dare a gaban asibitin. Yayin da sabon shugaban Angolar Joao Lourenço ke kama aiki. Mutane da yawa sun zura ido su ga ko zai iya kawo sauyi a ɓangaren lahiyar duk da faɗuwar farashin man fetur wanda shine babbar hajar ƙasar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Kamaru ta tura wasu ƙarin jami'an tsaro 1,000 zuwa yankunan ƙasar da ke amfani da Ingilishi gabanin wata gagarumar zanga-zanga da aka shirya yi a ranar Lahadi. Waɗanda suka shirya zanga-zangar dai sun ce suna so ne su yi bikin abin da suka kira samun 'yancin kan ƙasar Kamaru mai amfani da harshen Ingilishi. Mazauna yankunan dai suna ƙorafin cewar 'yan ƙasar masu amfani da Faransanci suna nuna musu wariya. Gwamnatin Myanmar haka kwatsam ta soke ziyarar da wata tawagar jami'an diplomasiya na ƙasashen waje suka shirya kaiwa jihar Rakhine, yankin da tilas ta sa dubban musulmi 'yan Rohingya ficewa daga cikinsa. Jami'an har sun shiga jirgin sama amma bai tashi ba saboda rahotannin rashin kyawun yanayi. Yanzu an ɗage ziyarar zuwa makon gobe. China ta umarci kamfanonin Koriya ta Arewa da ke ƙasar da su rufe nan da watan Janairu mai zuwa. Matakin yana a wani matsayi ne na wani ɓangare na yunkurin China na aiwatar da takunkumin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta saka wa Koriya ta Arewan bisa shirinta na nukiliya. China dai ita ce babbar ƙawar ta Koriya ta Arewa ta fuskar cinikayya. A Najeriya, gwamnatin jihar Lagos ta ɗauki matakin gusa kasuwar sayar da kayan latroni mafi girma a ƙasar zuwa wani wuri da ke wajen birnin. Matakin da yana a matsayin wani ɓangare ne na shirye-shiryen gwamnatin jihar na sa ido akan yadda yawan al'ummar ƙasar ke ƙaruwa cikin sauri. Sai dai kuma al'amarin zai shafi rayuwar dubban 'yan kasuwa. Gade Umar Shehu Elleman da ƙarin bayani.
A wannan kasuwa ana samun wayoyin salula da kwamfutoci da sauran kayayyaki. Kasuwar Computer Village waje ne da ake hada-hada sosai ta kayan fasaha a Ikeja, babban birnin Lagos. Kasuwa ce da ba tsara ta da kyau ba, kuma take da shaguna 25,000, sannan tana samar da ayyukan yi ga dubban mutane a Lagos. Ana cewa kasuwar tana samar da dala biliyan 2 a kowace shekara ga tattalin arzikin Najeriya. Mutane a Lagos sun dogara akan kasuwar wajen samun na'urorin fasaha, sai dai hakan zai canza a yanzu.
To a nan inda muke shi muke kira Computer Village, waje ne da ake abubuwan kere-kere na fasaha, musamman kamar kwamfuta da rediyo da kuma wayoyin salula ake gyarawa. To amma yanzu gwamnatin jihar Lagos ta ce za ta mayar da wannan waje zuwa gatan kowa. To amma ga dukkan alamu wannan waje ko kuma wannan mutane da ke wannan waje ba su shirya ba.
Gwamnatin jihar Lagos dai tana shirin ɗauke kasuwar daga nan zuwa wani sabon wuri da za a gina a wajen birnin. Sabon wurin zai kasance mafi tsafta da kyau da rashin haɗari. Sai dai wasu mutane sun koka da shirin, yayin da suke gani ɗauke kasuwar daga nan zai kashe musu kasuwa. Sai dai gwamnatin jihar Lagos ta ce sauyawa kasuwar wuri shine abin da ya fi kyau ga kowa da kowa.
The idea is not to punish them.
Ba wai ana so a kuntata musu ba ne. Gwamnati za ta sa hannu ne saboda inganta tsaro da kyautata tsarin kasuwar.
Wasu daga cikin 'yan kasuwar sun ce suna maraba da matakin idan har gwamnati za ta samar musu da abubuwan da suke buƙata.
Inda za a kai mu din na da kyau, ba laifi. Inda nan din za su a gyara mana, a gyara mana. Duk yadda gwamnati ya da mu, mu ji daɗi. Amma da muna so su goya mana baya, su san da za su sa mana security duk inda aka kai mu.
Sauyawa kasuwar wuri wani ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnatin jihar Lagos na kula da yawan al'ummarta da magance rigingimu da ayyukan masha'a a yankin. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a fagen wasanni kuma, an yi karawa da dama a ci gaba da gasar cin kofin Europa, kuma yanzu haka Everton na fafatawa da Apollon Limassol na Cyprus. A halin yanzu dai kowanne na da ci ɗaya. Tun farko kuma Arsenal ta doke Bat Borisov a Belarus da ci 4-2. Walcott ne ya ci kwallaye biyu, sannan Rob Holding da Olivier Giroud suka ci ragowar biyun. Club ɗin Bayern Munich ya kori manajansa Carlo Ancelotti. An ɗauki matakin ne sakamakon wani taro na shugabannin kulob ɗin a yau, bayan tawagar 'yan wasansa sun dawo gida daga Paris, inda suka sha kashi da ci 3-0 a hannun Paris Saint-Germain a gasar cin kofin zakarin Turai. Yanzu dai Willy Sagnol ne zai maye gurbin Ancelotti na wucin gadi. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran a dandalinmu na muhawara da musa ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali nake cewa mun kwana lahiya daga nan London.